Sai bidiyo na da biyu. 'Yan uwa, mutanenmu masoya kuma matasan mu 'yan Adar. Matasanmu, ina kira kullum da matasa da al'umma Adar. Ku saurare ni da kyau, wannan magana wadda zan faɗa muku. Magana ce mai muhimmanci, amma sai wanda ya ƙi yarda da yarda. Ku saurari wasu audio ne suna nan na wasu mutane da suka yo. Suka ce Muhammadu Isu shi ya kashe Hama Amadu. Wai ya billah. To, mutanen nan da kuka gani suna bibiyan Muhammadu Isu da wata baka anya, suna gaggawa. Kan mutane su mance da cewa Muhammadu Isu yana da masoya. Muhammadu Isu yana da kuma magoya baya duk jihar Afirka. Kuma Muhammadu Isuhu ya kafa tarihi cikin Nijar inda wasu ba su kafa ba. Abinda Allah ya ji kan Hama Amadu, Hama Amadu lokaci ne na kai, kuma ni na taɓa gaya muku ni ce, Lumana gaba ɗaya, Lumana gaba ɗaya sai Allah ya naɗe ƙasarta ba su yi mulki ba. Lumana gaba ɗaya sai Allah ya naɗe ƙasa ta yi, Lumana ba ta mulki. In Allah ya yarda Lumana ba ta mulki. Kuma wanga abubuwa wasu da suka yi bisa ga wanga mulki na CNSP, suna ta cewa a kama wane, a kama wane, a kama wane. No, kakkumance CNSP mutane ne masu hankali, sun ba da délai. Kuma la tendance, ça va changer. Don kuma cewa pouvoir canza za ta yi wa. Kuma wa'annan da suka so a yi ta créer violence, a yi ta kawo division. Règlement de compte wadda yanzu cikin Nijar an kai installé. Wallahi, na gaya muku ranar da mulkin CNSP ta gusa, ku CNSP bata tura kowa ba ta ce ku tayi ku yi règlement de compte, a kama muku wannan, a kama muku wannan. No. Kan kuma cewa abin da ya kawo problème ɗin Côte d'Ivoire irin wanga ne na règlement de compte. Tunda muna da dama, bari mu sai aika. Ko da kan jima Côte d'Ivoire rikici ya tashi. Sai ku kiran ya a kama muku wani, a kama muku wani. Saboda me? CNSP na mulki, kuna da ƴan uwa bisa abin ga a kama wani. No, wallahi ni kumandan Sharifu ni ce, ni na rance da kalmar la ilaha illa huwa, da Allah da ya buso min rai. Wallahi ranar da mutane suka hito suka ce za su kama Muhammadu Isu, suna su yi zanga-zanga su kama Muhammadu Isu, ni kuma na rance da Allah ranar nan mu kuma Nijar za mu hito ƙwanmu da kwarkwatanmu. Saboda me? Mun gano da cewa wai ba adawa ce ake ta Muhammadu Isu dan shi na ɗan Nijar ba. Ba adawa ake dan Muhammadu Isu ya zama gwamnati ba. Ba adawa ake ba saboda Muhammadu Isuhu mutum ne. A'a, ana adawa saboda Muhammadu Isu ya hito da jiha Adar. Saboda Muhammadu Isu na aba adare. Shin Mamman Usman bai taɓa yi ma 'yan Nijar wani laihi ba? Bai taɓa mulki ba ya yi ma 'yan Nijar wani abu ba? Shi ma ba kun taɓa jin wani ba'adare ya hito ya ce a kama Mamman Usman? Ko kun taɓa jin wani ɗan jihar Zinder ya hito ya ce a kama Mamman Usman? Sai dai mu wajenmu. To wallahi mu gyara. Lokaci ne ya kai na mu gyara. Kuma duk abubuwan da an kai muna a cikin wannan mulki, waɗanda wasu su gani suna da dama, wannan mulki na CNSP, ƴan uwa ku yi shu. Wallahi komi na da lokaci sai ikon Allah. CNSP ba da mulki za su yi, kuma za su ba da mulki avec un délai fixe. To ranar nan na mu kuma za mu hito. Yau in Muhammadu Isu ya jawo mana ko Dido ya ce mana kai ya jawo mana Dido, gashi nan shine ya tsaya partin tarayya, wallahi mun kama kaɗa kuri'a sai tarayya ta amshi ƙasar tan. Wallahi tarayya ta koma mulkin ƙasar tan in Allah ya yarda. Amma ina kira gare ku ƴan uwa ta Adara, wallahi in guyan Muhammadu Isu ta gurhana ƙasa ba hurin sallah ba koko ba hurin wata ibada ba, to kusan da sanin wallahi Adar dumuna an karosa. Dumuna an karosa. Ku daga cewa wai Muhammadu Isu ne ya kashe Muhammadu. Muhammadu da ba ya lokaci ne ya kai sai ya mutu. Ya samu kai ne pression. Shi samu mulkin Niger ko kakana shi règlement de compte. To in Muhammadu Isu bai zo ganin ta'aziyya ta sami. Ai shi ma Hama Amadu ya taɓa Rishin zuwan ganin ta'aziyar wasu. To me yasa ba a yi magana ta ba? To wallahi matasa, 'yan uwanmu, shugabin nan, wallahi a gyara, a kai mu sai na SP shawara irin wannan na kame kame a cewa da mu za mu yi haƙuri lokaci hizo, amma in an ka tusa mutane règlement de compte cikin Niger, wallahi ba ta kyawu, wallahi ba ta kyawu. Amma ko yanzu kawai règlement de compte na aka taimuna. Ina kira da duk wani ɗan jiha Adar, wallahi ɗan uwa, ko kana son wani abu ko ka baka so, ka dawo da rakiyar wayancin 'yan iska, ka dawo kai kishin jihar ka. Jiha Adar jiha ce mai albarka. In kuka diba jaruman da Allah ya bamu, mayyan da Allah ya bamu, kuma suna nan suna taimaka mu jihar Adar, sai kai lissahi wace jiha gayinta babu. To ka ji adawar da aka yi. Amma wallahi kar ku yarda, mu yi roƙon Ubangiji Allah gwiwa Muhammadu Isu ya zaminta ta ta wurin ibada da kuma wani manuha mai kirki. Kuna cewa wai a kama Muhammadu Isu ko Muhammadu Isu ne kashe mu abu, kuna ta organizan wata tamfashi. Muna jiran ku, muna jiran ku. Kuma wallahi kar kuma ce da cewa mu ruwan lanja uwayenmu suka sha mun sha, babu abin da muke tsoro sai abin da Allah kawo. Wallahi matasa ku tashi, masoya jiha Adar ku tashi. Wani abu da aka yi muku, in an ka ce ba adare na, sai ka ji ake kai ko Hausa bai ya bara kumina wanda suke kuma 'yan ƙasa guda. Kuma wa'annan wanda suka faɗa mana Muhammad Isu ya yi musu abinda a jihar su mu jiha Adar bai muna ba. To me ‘'yan uwa da ɗan uwa, idan ka saurara dan soyayya kada.